Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jaridu, shiri da ke zuwa muku daga kawa a Tozali TV da ke nan Abuja, Najeriya. Idan mu a ko'ina dan ku a ko'ina kuna kallon mu. Sunana Muhammad Iski Abdullahi. Shirin sharhin 'yan jarida shiri ne wanda ke kawo muku batutuwa wanda su 'yan jarida ƙwararru sukan yi fashin baki akan lamuran domin ainihin mutane su zama ala basiratin. Kamar yadda muka ce, yawancin lokaci za ku ga batutuwa sun fito, amma sai ku ga mutane sun ɗauki wani uslubi, wani layi da ma ba shi ake magana ba kwata-kwata. Domin haka muka samar da wannan shiri saboda masana 'yan jarida su yi fashin baki domin a fahimci inda ma aka dosa. Idan ba ku manta ba, akwai shiri da ya mana maudu'i da ya mana kwantai. Akwai Professor Pat Utomi ya zo da batun wata gwamnati ta gangan, wato shadow government, inda muka saka shi a mala saboda ba mu gama da shi ba. To da za mu ɗauki wannan shiri na wato shadow government, ko kuma a ce gwamnati ta gangan, ga ta gaske ga kuma ta gangan. A sannan za mu dubi batun wato gwamnan jihar Borno, Professor Umara Zulum, inda ya bulle yana cewa gaskiyar magana akwai matsala ta ƙoƙarin dawowar Boko Haram da ISWAP, kuma yana zargin 'yan siyasa da sojoji a waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'addan nan domin tafka ta'asar ta'annutinsu. Wannan al'amari ne wanda yake da ainihin damuwa ƙwarai da gaske, shi ma za mu duba shi. Sannan kuma akwai batu na ƙarshe da za mu duba, shi ma batu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, batu ne da ake batu na ainihin yadda za a samu ci gaba da ciyar da al'umma a Najeriya, shi ma abu ne da za mu duba shi. Za mu fara da wannan batu na gwamnatin gangan. Kuma tare da ni akwai Hajiya Madinatu Dauda na Dabo, akwai Malam Suleiman Umar, kuma shi ma muna tare da Malam Suleiman Uba, shi ma muna tare da shi, wanda aka fi sani da SUG, abokan shi suna gaya mishi haka saboda yanayi. Muna muku barka da zuwa.
Barka da warhaka.
To Hajiya, akwai shirin nan na akwai batun nan na Shadow government.
Shadow government.
Kin ce fa lalle kin samu wani sabon ilimi.
A gaskiya. Na samu sabon ilimi saboda ai ka san mun daɗe da fita a makarantu.
To kuma kin yi alƙawarin zaki
Saboda haka yanzu sai dai mu samu abokan aiki su riƙa mana sharhi, su ma suna gaya mana abin da ke ciki. To labarin da na samo na shadow government shine cewa wani ɓangare ne na parliamentary system. Ba demokradiyya irin tamu ta Najeriya ba.
Ba na presidential na
Eh, irin shugabancin da ake yi a America, a Ingila.
Na Ingila.
Ingila ne suke parliamentary system. Wato shirin gwamnati ko mulki na prime minister da 'yan uwansa da sauransu.
Shugaban ƙasa ne.
Kana yi.
Yawa, a je kana yi kan ne shine shadow government. To wannan shadow government din cewa aka yi idan ana da ministoci, to sai a majalisar sai a samu shadow minister. Ka gane? Wanda shi kuma shi ne zai riƙa sa ido. In yanzu kai ministan makamashi ne, sai a samu shadow minister makamashi a majalisar zai riƙa sa ido akan abin da kake yi. A duk lokacin da aka gayyato ka majalisa, ka zo, ka ga yadda majalisar su take. In ka zo kana jawabanka, to shi ne mutumin farko da zai fara tashi ya tunkare ka da yawan tambayoyi, ya nuna maka ma kila baka san aikin da kake yi ba, shi ya fi ka sani. Ka fahimta?
Shi wannan ɗin zaɓaɓɓe ne ko?
A'a, to dan majalisa kuma Dan majalisa ai zaɓaɓɓe ne, amma shi ake
Majalisa ne zaɓe.
A'a, shi wanda ke sa idon, shadow ɗin.
Shi ne ai dan majalisa ɗin zaɓaɓɓe a cikin zauren majalisa.
Shi kansa ministan Ma a parliamentary system ai shi kansa ministan ma zaɓaɓɓe ne.
Zaɓaɓɓe ne. Masha Allah. To shi wannan shadow ministan yana nan a zauren majalisa. In aka kira ka zuwa majalisa kana ministan makamashi, to bayan ka gama jawabin tambayoyin da aka muka, shi zai fara tashi, shi shadow ministan ka ɗin shi zai fara tashi ya tunkare ka, ya gaggaya maka maganganu, ya fito kuma ma in ya ga dama ya kalubalance ka ma a matsayinka na ƙwararren minista da aka ba kujera, kana riƙe da ma'aikata guda. To shi ne shadow minista ɗinka a cikin majalisa. Ka fahimta? To an fi samun su a irin gwamnatin parliamentary, wato inda ake da prime minister da shugaban ƙasa wanda bai da cikakken iko da sauransu.
wanda bai da cikakken
An fi samun shadow minister ko shadow leader ko shadow president ko shadow whatever a cikin majalisar wannan parliamentary system. To ni bayanan da aka min kenan in fahimta. Saboda ai idan ka lura a shirin demokradiyya, gashi muna da ministoci ko? Shugaban ƙasa shi ne yake naɗa ministoci. Idan ya naɗa ministoci, a majalisa muke da shugabannin kwamitoci masu sa ido akan wa'annan ministocin. Su ne suke zuwa su yi me ake cewa oversight function. Su je su duba aikin da minista ke yi, in ka kyauta su rubuta rahoton su cewa ka yi aiki da kyau, in baka kyauta ba su rubuta rahoto cewa baka kyauta ba. Aka tashi sauya ministoci, maza maza kai ne na farko da za a fara cirewa. Amma kaga da su da ɓangaren gwamnati tare suke aiki, da majalisa da ɓangaren gwamnati tare suke aiki. Domin idan suna sa idon nan, ai duk abin da suka kawo rahoto a majalisa dole gwamnati ke samun sakamakon sa ido da suke yi, saboda iya sanin wani minista ne wanda ya fi iya aiki kuma yake ƙwazo, yake jajircewa a aikinsa. In an tashi sabunta mukami ko bayan shekara 2 ko 3 ko 4, sai a sake mai da shi. Ka gani? To su a can shadows na irin waɗannan mukaman ake samu. To abin da aka fahimta da ni kenan.
To Malam Suleiman, ba batun shadow government ɗin nan ya tada hankalin gwamnatin tarayya.
Ya tada hankalin kowa ma, har ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya, inda har hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta maka shi Professor Pat Utomi a kotu, tana zarginsa da cewa yana so ya zo da wani abu mai kama da wato ƙalubalantar gwamnati mai cikakken iko da aka zaɓa kuma da take mulki da take da wato ƙudurin 'yan Najeriya. Ya ka kalli wannan batu?
Eh, gaskiya ni na goyi bayan ita hukumar ta DSS. Gaskiya suka yi. Ita fitina dama an ce bacci take, kuma Allah ya sanya mai tada ita. A gane bai kamata shi Pat Utomi a matsayinsa na profesa mai ilimi sosai na boko, wanda ya san menene ma'anar shadow government ɗin nan, kuma ya san ba parliamentary system muke tafi da shi ba, ya fito da wannan maganar shadow government.
Ba shi da hurumi
Ai ko da ma parliamentary system ne, kamar yadda Hajiya ta yi bayani, sai ya kasance ɗan majalisa ne.
Kwarai, shi ne ma yake da
hurumin shi ne ke da hurumin ma har za a iya naɗa shi zama shadow minister misali, wanda zai oversight ɗin, kamar yadda ta faɗa.
wani abu
In kai minista ne na makamashi, to ga shadow minister na makamashi wanda zai riƙa kula yana sa maka ido. To kaga mu presidential system muke tafi da shi, ba parliamentary ba. Kuma ko a parliamentary din sai in har ɗan majalisa ne. To saboda haka bai kamata Pat Utomi ya fito da wannan fitina ba, don gaskiya fitina ce. Ba laifi ba ne idan ya fito da wata ƙungiya ko kuma wasu group na mutane waɗanda za a ce su ƙalubalanci gwamnati, ƙalubalanta na halacci yau bisa doka yau, amma laifi ne idan ya zama na ka zo ka yi wani abu, in fact cin amanar ƙasa ne, abin da ake cewa treason, idan ka fito da wani tsari wanda ba shi constitution ya faɗa ba na tafi da gwamnati. Saboda ka gaskiya sai ya bi a hankali, yana ganin abin kamar wasa.
Kamar wasa.
Irin wannan magana wallahi sai ta zama, an ce karamar magana sai ta zama
zai zama babba, sai ka ji ana zargin mutum da cin amana Kuma kaga ba ƙaramin laifi
da cin amanar ƙasa. Kuma kaga cin amanar ƙasa za a iya kasancewa wani lokacin sau da yawa ma kisa ne hukunci. Ba haka nake fatan ya same shi ba.
Amma dai kana jin kana gargaɗi.
Eh, sai ina gargaɗi sosai gaskiya.
To Hajiya, kin ji fahimtar Malam Suleiman ba yana shi abin ya ka ɗauke shi ƙaramin magana.
A'a, gaskiya ni ma Na yarda da shi.
ban magana ba ne. Ya kike ganin girman magana?
A'a, gaskiya na yarda da wannan bayani na Alhaji Suleiman Uba Gayya na cewa gaskiya ya kamata matakin da aka ɗauka a ɗauka, domin me a wato ƙahanci. Idan aka bashi ya ci gaba da wannan abin, Allah kaɗai san abubuwan da za su biyo baya. Domin me, ayin ka lura yawancin ƙasashen da ke makotaka da mu, yau ka ji wannan labari ya tashi, yaushe yaushe muka ji labarin Ivory Coast?
Jiya jiya.
Ya jiya jiya muka ji labarin Ivory Coast, a'a, ana ƙoƙarin yunƙurin juyin mulki, waye waye, to ya yi nasara bai yi nasara ba, suna can dai suna ta yi. To kaga ba wanda zai so ya ji irin wannan bayanan a wannan ƙasa tamu da yanzu demokradiyyar mu shekarunta 25 bana.
Gaskiya.
To ai abin alfahari ne gare mu, duk da cewa har yanzu koyi muke.
Koyi muke.
Akwai bambancin namu demokradiyya da ta Amerika da muka koyo ko kuma muka ɗauko, akwai bambanci da yawa. To amma kafin Amurka ta kai inda take yanzu, sai da ta shekara 200 da 'yan kai.
Sosai.
A matsayin ƙasa mai
Eh, Ƙasa mai demokradiyya tana koyo, yau ta yi tuntuɓe, gobe ta faɗi, jibi ta tashi, haka dai har aka kai wannan matsayi da ma wasu ƙasashe ke ƙoƙarin koyi da Amurka. Ka gane nufi na? Saboda haka shekaru 25 ɗin nan ba wani abu ba ne a koyon mulki irin na demokradiyya. Muna da shugabanni da suka zo. Ko ni jiya kaina da na duba na ga hotunan shugabanninmu na wannan ƙasa daga kan Azikiwe har aka zo kan shi yanzu Bola Tinubu, na ce ai, na kalla, na kalla.
Duniya labari.
Bari duniya labari, na ce sai na fara kirgawa daga marigayi shugaban ƙasa Shehu Aliyu Usman Shagari.
A lokacin ma kina
Na shi ne na ce a lokacinsa na fara wannan aiki.
Gidan rediyon Gidan rediyon Najeriya na
1980. Eh, gidan rediyon Najeriya na Kaduna, ran 27 ga watan biyu na kama aiki. Amma kuma kafin in kama aikin, marigayiya Hajiya Laila Dogon Yaro ta jawo ni cikin hidiman aikin NPN ɗin, don mu ne yara mun gama makaranta sakandare kenan, kanmu na zafi, duk wani rubutu da menene za ka ga mu ne yan guje-guje, yan kaza. Ta zo wurin babana yin oda, tunda mahaifinmu Allah ya bashi basira na yin me zan ce ne, kayan amfani da fulawa. Cake ne, su samosa ne, su meat pie ne, kuma in ya maka cream caramel, duk faɗin Kaduna ba mai cream caramel irin na mahaifina. To ni ce nake zama nake ɗaukan oda. Sai Allah ya kawo ta ran nan, sai ta same ni. Ta ce, "Baba, Madina ta dawo gida ne?" Sai ya ce mata, eh, ta dawo, ta gama karatu, ta bar Maiduguri ta dawo gida. Sai ta ce, to lallai za ka bani aronta. Aro, eh, ina za ki kai ta? Ta ce za ta zo ta yi min aiki a ofishin mata na NPN. Kana ji? 1979 kenan. Shi kenan sai ta ɗauke ni kuwa. Sai na ce to, na je na ce mata, Hajiya, ta ce eh, na ce gaskiya kai na zafi fa. Na ce ki yi haƙuri, na yadda zan miki aiki na wata 3 in gani in abu ne da zan iya. In na ga ba zan iya Bari.
ba. Da sharaɗi.
Ki dawo ki dinga ɗaukan odan.
Eh, na mahaifina har takardu su fito, inda rabon ci gaba a ci gaba. Shikenan sai ta ce to ta yadda. Ni ce mace ta farko a faɗin Kaduna da aka ba Vespa.
Vespa?
Eh wallahi, Vespa mashin shi nake hawa. An rubuta NPN Women's Wing a jikinsa. Na yar karama shekaru, ƙananan shekaru, gaya maka sai a gani fir.
Ga gudu.
A Vespa.
Idan na dawo gida da daddare, sai in tarar da babanmu a zaune a kwalbati a bakin gate yana jira in dawo. Kai, ai da ne wata 3 nan da ƙyar na ce ma Hajiya Laila ba zan yi siyasan nan ba. Ta ce me faru? Na ce mahaifina hankalinsa bai kwanciya. In na fita wannan taro naku na dare daba hotel ana meeting ana rubuce-rubuce da waye-waye. Marigayi Musa Usman ya bani naira 50, na tafi na je na sayi tafareta a Trade Fair, na siya naira 23 da yan kwabbai. Na dawo ofis da naira 26 da wani abu. A lokacin ba wanda ya san wani sata da cinye kuɗi. Ina gaya maka. To haka nan muka yi wannan abin siyasan, aka yi ta ban haƙuri in dawo. Sai ta ce to, na ce ga Vespan ki ba zan hau ba. Kada wani ya kwaɓe ni. Mahaifina hankalinsa duk baya kwanciya ina hawan Vespa. To daga wannan lokacin ne, Alhaji Muhammad, na ga siyasa a Najeriya da sauran tsaftarta. Daga wannan zamani na marigayi Shehu Shagari, to siyasa ta fara lalacewa a wannan ƙasa tun da aka yi juyin mulkin nan. Eh, yawa, eh. Sai marigayi Khalifa yana bin mu, yana ɗaukan jawaban da muka yi a Kaduna Club haka na ɗalibai, sai mu yi taro, mu ta jawabai na fahimtar da juna da sauransu. Sai ya zo shi kuma ya riƙa rubuta sunaye, sai rubuta sunana zai ɗauke ni aiki a rediyo. So uku yana kawo mahaifina takarda, so uku bana zuwa. A ranar 27 ga watan biyun nan, ranar na je jarabawa na ɗaukan aiki, ban da gida ba sai da takardar ɗaukan aiki.
Shi Khalifa ya zaki?
Eh, Khalifa Baba Ahmed marigayi, Allah ji kansa da rahama. Shi ya ɗauke ni aikin nan. To shi ne fa har yau.
Muke nazari akan yadda siyasar Najeriya take, daga ina aka koyo, ina bambancin yake, da kuma in ma kaga dai ran 27 za a biki na cika shekara 2 na wannan mulki. To a ina muke, ina muka dosa yanzu? Shi ne yanzu tambayoyin da muke wa mutane.
To Hajiya ta ɗauko batun Ivory Coast da ake ta zargin juyin mulki da sauransu. Amma abin da ya shahara ya tada mutane hankali shine an nuna 'yan ƙasan suna murna cewa sojoji kila
sun karɓi mulki.
Waɗansu Gen Z ba su san yadda mulkin soja yake ba. Shi mulkin soja mulki ne wanda in baka san shi ba sai ka ɗauka shi ya fi dimokuraɗiyya. Amma lokacin mulkin soja, kamar yadda muka gani, za ka ga me ƙorafinmu kwashe kuɗin al'umma a lokacin ma ana yi.
Yanzu na gaya maka.
Kuma idan ana yin ma gara ɗan siyasa, ɗan sanata ya samu miliyan 1, kila 500,000 ta mutane ce.
Idan aka je wurinsa daga dara, ko kuka zaɓe shi.
daga dara Amma soja kuwa
kuma ne ganka zai girmama ka, ba kamar na yanzu ba.
Amma soja in ya samu daga shi sai 'ya'yansa ne, matarsa, Sai karnukan gidansa.
sai iyalinsa.
So ya kake ganin masu murnan wai kwatan mulkin soja ɗin nan da kake gani?
To, gaskiya magana zan kalli abin ta ɓangare biyu. Ɓangare na farko, su shugabanni, abin da hakan yake nufi shine in har za a fara raɗe raɗin cewa an ƙwace gwamnati, musamman yadda aka yi ta raɗe raɗe a ƙasar Cote d'Ivoire, kuma 'yan ƙasa da yawa suka fito suna farin ciki, to gaskiya ma'anar hakan shine su shugabanni ya kamata su tsaya su yi gyara akan shugabancin da suke. Babu shakka gwamnatin soja ba za ta taɓa kaiwa gwamnatin farar hula ba. Saboda ita gwamnatin soja in ta zo, abin da ake cewa martial law da shi take amfani, abin da ta ga dama kurin za ta yi. Yau lokacin ma sai an yi hukunci, sai kuma kurin sai an yi abu, sai kuma a sa doka, decree, kurin ya covering ɗin wannan abu. So mulki ne na kama karya. So mutane da yawa, kashi ina ga 72 ko sama da haka na 'yan Najeriya ba su san menene mulkin farar hula ba. Ka gane? To saboda haka suna cikin farin ciki idan suka ji. Wasu yanzu haka fata suke a ce an samu juyi, a ce sojoji ne suke mulki, to amma ba su san illar abin ba. So ɓangare ɗaya kenan. So ɓangare na biyu, su shugabanni kamar yadda na faɗa dai su gyara, sannan kuma su 'yan ƙasa su san cewa abu ne mai illa shi mulkin farar hula. Yau su mulkin soja, sorry. A yi gyara, ka gane, su shugabanni duk hanyoyin da za mu bi na gyara mai amfani da su, rediyo ne, talabishin ne, social media ɗin ne, jarida ne, mai ƙoƙari mu gyara musu su yi mulki irin yadda muke fata. Sannan na biyu, idan ba su yi ba, idan lokacin zaɓe ya yi, mu gangami mu rushe su. Me mu rushe su, mu ƙi zaɓen su. Duk gwamnatin da ba ta yi mana ba kurin sai mu gangami. Yau mu da ba ta yi mana ɗin ba, mu ce ba ta yi mana ba, mu zaɓi wata kurin. So wannan shine, maimakon a ce za a yi maganar mulkin abin nan soja. Gaskiya an wuce wannan. Kuma yadda Hajiya ta faɗa, shekara 20 ma da shida yanzu, inda 1999 ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka gani? Kusan da shida.
Kusan da shida.
Kusan da shida.
Mai kusan da shida. To alhamdulillah, bari mu je maudu'in na gaba. Gwamnan jihar Borno Umara Zulum ya bulle yana cewa gaskiyar magana akwai matsala fa a jihar sa ta Borno, inda 'ya'yan Boko Haram suna nema su sake dawowa kamar yadda suke da su mamaye wurare. Muna magana da wani ya ce akwai wurare irin su Dikwa ɗin nan da sauransu, 'yan ISWAP ɗin nan sun sake fara mamaye wuraren, suna sa ainihin tutocinsu da sauransu. Amma abin tada hankali, Hajiya Madina, shine Umara Zulum ya yi zargin cewa shi yana ganin akwai waɗansu sojoji lallai a layin da 'yan siyasa da suke taimaka ma 'yan Boko Haram ɗin.
Ni ma na yarda da shi.
Sosai.
Wallahi na yarda da shi. Don ba a banza ba yadda wa'annan Haba malam, wa'annan mutane ta yaya suke fahimtar lokacin da sojoji ke zuwa sai su ɓace, sai in an ɗan janye sai kuma su zo su farma sojojin.
Ruwa ba ya tsami banza.
Ka fahimta? Saboda haka akwai abin da Turawa ke cewa moles a cikin shugabanninsu.
Akwai bara gurbi.
A'a, bala'in bara gurbi. Da mu nan duka mun kalli abin da ya fito a dandalin sada zumunta 'yan shekarun baya da wani ya ce ya kamo shugaban 'yan Boko Haram. Ko? Waya kawai aka buga mai aka ce ya sake shi.
Ba ni ne wannan suke zai dirka mai bindiga.
Sa ɗirka maka kai ma. Ai kai laifi in ka ɗirka masa
Na gode.
A na yi laifi?
A kai laifi, ai kai abu ba umarni kenan.
To dama da na kama shi wa ya ce in faɗa ma?
Eh, a kai ne.
A wannan aikin ka ne, aikin ka ne ka kama shi.
shugaban
A da
Amma daga nan baka da ikon yin mana.
Wallahi kullum ina faɗi, Maiduguri garina ne. Gwamna, mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, Alhaji Kashim Shettima, yana da ɗaya daga cikin gwamnonin da nake ganin jajirtattu ne a ƙasar nan. Ya yi shekara 8 cikin mawuyacin hali na 'yan Boko Haram. Ka fahimce ni? Amma kuma Allah ya taimake shi ya yi riƙe mulkinsa har ya sauka. Shi ma yanzu Baba Gana Umara Zulum shi ma yana cikin gwamnoni jajirtattu, domin mai duk da halin da yake ciki a jihar bai da ya zauna ba, yana fa yawon rangadi duk da haka, kuma a kai mai farmaki ma ya tsira wajen sau biyu ko uku an masa haka a cikin wannan mulki nashi, kuma bai daddara ba, yana kan zuwa rangadi domin ya ƙarfafa gwiwar mutanensa da yake shugabanta. To irin shugabannin da muke so kenan, da za su nuna cewa eh, ku ganni ni ne shugabanku, amma yau ina nuna muku cewa halin da kuke cikin na baƙin ciki da shi, bai min daɗi ba, kuma ba na son halin da kuke ciki. Yana yawon rangadi. To ba abin da bai sani ba a jiharsa. Idan ya ga alamun sauyi na cewa akwai sa hannu, dole ya sani. Waɗannan 'yan Lakurawan da suka zo, ai su ma sauyin mulki ne. Yawanci 'yan Boko Haram ɗin ne suka kwakulo sabon suna, suka zo su Lakurawa ne. A daga baya kuma akwai Mamudawa ko Mamuda ne.
Yan fara.
Su ma za su zo. To ka dubi yadda mutanen nan suke wahal da al'umma daga kisa, ba abin ba sa ma tausayi. Saboda Allah ba sa tausayi. Ka dubi labarin da ya bazu a dandalin sada zumunta na wata da 'yan ta'adda suka sace ta da tsohon ciki, ta haihu a wurinsu, kuma shugaban waɗannan 'yan ta'addan ya ɗauki jariran ya zuba ma karnukansa, 'yan biyu ta haifa, ya zuba ma karnukansa suka cinye waɗannan jariran. Yanzu irin wannan labari abu ne da ni da kai da Alhaji Suleiman Ubarga ya za mu alfahari mu ce ƙasa ta mu ce, za mu iya bayani akwai ina ba zai yiwu ba. Ni na yarda da Baba Gana Umara Zulum 100%.
Lalle akwai 'yan siyasa, amma menene?
A'a, banda shi, ai ba shi kaɗai ne gwamnan da ya faɗi wannan ba. Yanzu a Katsina, gwamnan Katsina bai faɗa ba cewa kai har an ma kori wasu sarakuna ma da hakimai da ake cewa su ne suke ba Eh, Zamfara ma an yi, su ne suke ba 'yan ta'adda da 'yan satan mutane da wa'annan masu kashe-kashen labari, informer suka zama.
Zamfara ma haka an yi.
Su ne suke gaya musu, eh, ku zo wuri kaza akwai abu kaza, ko ku zo wuri kaza mutane kaza sun zo. Kawai a je a kashe mutane, a rasa talakawa, a kashe su a banza da
Wannan magana da kike, mun tattauna da shugaban dakarun tsaron Najeriya a ofisinsa, kuma na yi mai wannan tambaya. Magana da kike faɗan nan, ya ce abin da zai baka mamaki irin shi ne idan muka fita kai hari, kafin muna fita za a ce za a gaya musu motoci kaza sun fita suna hanyar zuwa kaza.
Kafin ku kai.
Shi da kansa ya yi wannan magana.
A'a, to saboda Allah, in har an san wannan, to ai kamata ya yi wato hanci tun da wuri. Waɗanda ake zargin cewa suna wannan abun kai, in ma shugabannin sojojin ne, a sallame su.
Bayan sallama a kama su ma.
Eh, bayan sallama, of course, in aka sallame su ai dole a kai su menene wajen Court martial, tunda sun yi alkawalin za su kare ƙasa da al'ummanta.
Court martial.
Na Hajiya, bari mu akwai tambaya mai muhimmanci da nake son a je gare shi. Magana cewa 'yan siyasa suna ciki, kamar da Malam Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ya yi zargi. Wani irin ɗan siyasa ne zai riƙa taimaka ma ta'addanci ana kashe mutanen da za su zaɓe shi?
To, ɗan siyasar Najeriya shine irin wanda zai yi irin wannan halin. Abin da nake nufi da ɗan siyasar Najeriya, shi yawanci ɗan siyasar Najeriya, in ka kalli irin hamayya da muke yi, hamayya ce ta ko a mutu ko a yi rai. Yawa shi kurin duk abin da zai jawo ya ci zaɓe shi yake so. Kuma kamar yadda a maudu'in na farko na faɗa, shi ɗan siyasa gani yake yanzu misali wanda ba sa son wannan gwamnatin ta Tinubu, so suke wata gwamnatin ta. Magana ta gaskiya, a tsarin siyasa irin tamu, ƙazamar siyasa da muke yi, za ka ga mutum shi ba fata yake yanzu Tinubu ɗin nan ya samu ya kare wannan yaƙi da ta'addancin nan da ake ba. Fatan shi ne Tinubu ya samu failure, that is ya samu gazawa. To Ita siyasar, bari in gaya maka kuma wata illa ta wasu nau'o'i da take shiga. Akwai nau'o'i na, ina tabbatar maka wannan abu ne da ni na tabbatar, akwai nau'o'in yadda su 'yan siyasa ɗin ma, tunda su sojoji ai su ma mutane ne irin mu, duk da suna zaune a bariki, amma ai suna shigowa cikin gari. To ina tabbatar maka akwai ɓangarori waɗanda shi wani zai ga ba ma Tinubu yake so ba, wani yake so, ko wani ɗan shugaban hamayya. To ƙarshen ta wani shugaban hamayya zai iya ce masa, kaga, ku gurgunta wannan yaƙin da ake, in kun gurgunta mu muka hau, zan baka mukami kaza. An siyasantar da abin ne gaba ɗaya. Ka gane ko? Kuma kamar da wancan karin na faɗa, akwai ɓangaren siyasa ta cikin gida, su kansu a aikin soja ɗin. Alal misali, waye chief of army staff ko ma wane ne chief of army staff na yanzu, watakila akwai wani course mate ɗinsa ko kuma ɗan course na gaba wanda shi ma so yake samu wannan mukamin. To sai ga cewar idan har aka bar wannan chief of army staff ɗin ya samu nasara, to shi fa ba zai samu wannan mukamin ba. Kaga kenan za a ta barin shi wanda yake kan kujerar ya daɗe. Ka gani? Saboda haka gwara su yi abin da za a samu gurguntuwar yaƙin, ka gane, so da sai a cire shi wanda yake kai, shi kuma wanda yake fatan ya hau ɗin, wataƙila sai ka ga ya hau. Abubuwa ne gaskiya da suke ta faruwa, ka gane? Kuma mun gani irin muna sanin su waye suke yi. So ina mamakin me yasa ita gwamnati, ko in ce su hukumomin sojoji ɗin, ba za su yi identify waɗannan mutanen kuma a horar da su ba. Ka gane? Ai yawanci an sani.
Su masu ba da bayanin.
Ai duk wani shugaban sojoji ko ɓangaren unit unit commander, ka gane, ba ma wai shugaban sojoji na Najeriya ba. Commander ma na wani ɓangare kurin, ƙarshen ta akwai wanda yana son a cire wannan kwamandan shi a naɗa shi. Kuma shi kwamandan wanda yake in ka tambaye shi ya san su waye suke masa zagon ƙasa. Ya fi sani, ka gane? Kamar problem ɗin shine, matsalar shine idan ya faɗa sai kuma a ce ai hamayya ce ko baƙin ciki yake da su, saboda haka bai kamata a yi hukuntar da su ba. Sannan akwai ɓangarori na waɗanda su kuma kuɗi suke yi wa. Ka gane ko? Eh, ba siyasa ba ce kaɗai, kuɗi suke yi wa. Nan na taɓa bada misali na wanda ni na kai shi ga wani babban jami'i na tsaro, ya fito ya bada bayanai na sirri. Jami'in ya haɗa shi da wani mejo na soja, suka yi zama awa 6 yana ba shi bayanai. Cikin dare, wajen ƙarfe 2n dare, ɗaya daga cikin shugabannin bandit sai kira shi wannan wanda na kai, ya wuce da zai ya ce an ji kun je ka je wuri kaza ka faɗi kaza da kaza da kaza.
To dole wani ya gaya mai.
Shi wannan ɗin ƙarshen ta da shi ya faɗa. Ka gani, da shi wannan ya zo ya faɗa min, na kira shugaban na gaya masa, ce to kaji kaji fa. Sai ya kira wancan ɗin wanda na kai yake zagin, sai ce ba ka da hankali. Ya ce ai in wannan ya san abin da kai, ƙarshen ta sai ya sa a kashe. To kaga kenan maimakon a horar da mutane, ka gane, sai ya zamana akan wani, Allah na tuba, in ƙasar da ta san abin da take ne, ai shi wannan mejo ɗin ya kamata a kama shi nan In zai fidda kansa, okay, to da wa da wa ka sanarwa ko yau?
take.
Eh, na sanarwa da wane da wane da wane. Okay, sai a kamo su. A cikin su dole a gano wane ne ya faɗa wannan shugaban bandit. Amma na ba a yi, ina tabbatar maka har kasuwar ta ci ta cinye, wallahi ba a gano waye ya faɗa ba, ba a ma yi ƙoƙarin a gano ba. Shikenan kuma ina tabbatar maka haka abin zai ci gaba. Akwai wanda shi ma wani babban jami'i ne, ka gane ko, na tsaro, ban fitowa da wannan labarin ba, amma yanzu zan faɗa. Shi ma wani ya je, ka gane ko, yana bashi, suna cikin meeting, shi farar hula ne, wancan babban jami'i ne, suna cikin meeting kurin sai aka yi wa shi wannan ɗin wani farar hular waya, an bar shi ya shiga da wayarsa meeting ɗin, dan ba su kai sun bari a shiga da waya ba. Sai aka yi masa waya aka ce a yanzu nan da minti 30 akwai wata mota, wasu motoci guda huɗu golf golf za su shiga cikin garin Bauchi, suna cike da manya-manyan mukamai.
Makamai.
Eh, makamai, abin nan, weapons, ai sauri a ɗau mataki a kai. Wallahi ina tabbatar maka abin da ya faru kan shi wannan shugaban tsaro ɗin, sai ya ce wa shi wannan civilian ɗan farar hula, a to shi kenan, ka bari, ka bari wannan meeting ɗin ma ya daga baya. Kuma wallahi ba wani mataki da aka ɗauka. Ka gani? So wannan yana nuni da cewar kamar yadda muke ta faɗa, Hajiya ma ta faɗa, shi shugaban Tinubu ya tuna cewar gwamnatin nan gwamnatinsa ce. Ba ka zancen ɗan gata. Ba wani ɗan gata, kowaye ko ciki ɗaya kuka fito yake maka zagon ƙasa, yake wa Najeriya zagon ƙasa, ya kamata a fito da shi a horar da shi. Ka gane? Daga ƙarshen ƙarshe dai ba wanda zai tuna wani kwamanda na soja, Tinubu za a tuno. Kamar yadda yanzu Buhari ake tunowa. Wanda suka yi Buhari minista, yanzu kai kanka na ce kamar rabi wata kila lalle ka iya faɗa. Kai an fara manta da su shekara 2. Ka gani? Kun ce ƙasa ma da shekara 2. Saboda haka shi shugaba Tinubu ya tuna cewa shi dai shi Allah zai wa tambaya da ta kowace girma, sannan kuma mu ma mutane shi za mu tuna in an yi abin kirki a gwamnatinsa, shi za mu tuna.
In an yi abu mara kirki a gwamnatinsa, shi za mu tuno. Saboda ka yi ba sani ba sabo, kamar yadda Hajiya ta faɗa tun farko, ba sani ba sabo, ka gane, duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen lalacewa al'amuran ya kamata gaskiya wallahi an san su, kuma mun san wasu daga cikin su. Mun ba da muke yan jarida, mun san wasu daga ciki. Ai amfani da damar mana a kamo su. Abu na ƙarshe da zan faɗa kafin tafiya Hajiya dama da ita ƙara sharhi shine su shugabannin sojojin kansu na wannan zamanin da ake kai yanzu, ya kamata su ma su yi kansu tambayar shin menene manufarsu. Gaskiya ba zargin su nake ba, amma ni ina da tabbas, misali akwai ɗan majalisar tarayya ma da ya fito ya faɗa a majalisa ɗin, wannan ɗan majalisa da ya maganar yaro da wata ta haihu aka jefa yaron da kare, karnuka suka cinye. Ai ya faɗa ya ce shi yana ba da shawarwari ga shugabannin sojoji amma ba sa saurara. To ina tabbatar maka ni ma kaina, ni ina da membership na ƙungiya ta harkar tsaro ta duniya baki ɗaya wanda gwamnatin Amerika ta sani. Kuma ina da sani sosai a wasu ɓangarori da yawa. Ni kaina na ba da shawarwari, hannun babban waya na bayar yadda za a gano wasu abubuwa, ka gane, amma wallahi tallahi sau da yawa za ga in ma an tuntuɓe ka daga nan dai shi kenan kurin, ba lalle kuma a tuntuɓe ka ɗin ba. So su tunanin su wata kuɗi kake nema.
Ga ƙwararru a fannin tsaro da suke jawabi kullum.
Amma ba amfani da
Wannan magana ta min wani abu da ya faru, shi a iya cewa nasara da aka samu. Akwai wato shugabannin masu satan mutane domin karɓar kuɗin fansan nan.
Kidnappers.
Yawa, waɗansu an kama su a ƙasar Saudi Arabia da matansu. Na ga wani ya rubutu ya ce yaya aka yi ba a kama su a Najeriya ba sauran Sai da suka Saudi Arabia.
Sai da suka tafi.
Sai ne masa wasu tambayoyi da tambihi. Na ce ka sani duk wanda ya tafi da passport ɗin Najeriya ya tafi Saudi Arabia, babu ruwan Saudi government ko sojojin da wane ne shi, ba su ma san shi.
Bai san shi ba.
Amma tun da kaga an kama shi, to akwai alaƙa da kila da tsaron Najeriya. Ai akwai wani ɗan jarida babba da aka mishi haka, sai da ya bar ƙasar yana hanyar dawowa aka dafe shi, kuma yanzu yana kama.
Ƙwarai kuwa.
So me za ki ce kan wannan nasara da aka samu da aka tattara sai da suka je can ba wurin gudu, ba san kowa ba, ba bindigogi a can balle su ta'addanci?
To, abu ne mai kyau mu yaba da wannan ƙoƙarin. Amma in muka duba sai mu ga ai mu a nan gida an yi sakaci da yawa. Da har suka iya tafiya ma sai da suka isa Saudi Arabia sannan aka gano su.
To ai kila nan a tattara su a can. Kila nan aka yi za a kama su a samu tashin hankali.
To kamar ya samu tashin hankali?
Nan ne ya fi, nan ne ya fi.
Tunda sun zo airport.
Eh, menene tashin hankali? Kafin ka samu tafiya Saudi, ka je Saudi nan na je, Alhaji Suleiman ya je Saudi. Mun ba da fasfunan mu an auna. 'Yan hukumar farin tsaro na farin kaya sun dudduba. An amince mu tafi, muka je Saudin nan, muka je muka dawo lafiya, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku, kai ba 10 ba ma. Muka je muka dawo. Inda muna da irin waɗannan ɗabi'un na kawo ƙasa ɓaci da cin zarafi da wulaƙanci, ai bai kamata a bannan fita ba.
Daga airport kawai tunda ba kawai sai a dafe mutum.
Masha Allah. To sai dai kuwa in sun fita ne da fasfunan ƙarya, ba sunayensu na ainihi ne a fasfunan ba. Idan ko sun fita da fasfunan ƙarya, kaga ko abu ne mai wuya a iya cewa eh wane gani ni Madina ce, sai a waye gari a ce a'a mai Jidda, an canza mun suna. Eh, to zai wuya.
An baki sunan mai tura ki
Hajiya, gaskiya bari in ɗan yi miki wannan abin da ya faru kenan. Sun fita da fasfot ɗin ƙarya ne. Eh, ba da sunayen su suka fita ba.
To
Shi yasa Eh, mata ɗin ai misali ba iyalan Alero ba ne?
mata ne ko mutum da
Ado Alero wanda yake Wanda ake nema.
wanda yana ɗaya daga cikin wanda ake nema.
Ai idan aka ga wannan Alero ɗin, ka gane ko, aka ga Ado Alero a cikin sunayensa, ai na ma nan take za a kama su. Kamar yadda Hajiya ta faɗa ne, Hajiya Madina sunanta sai aka ga ta koma Aliya ko mai Jidda ko wani abu.
Masha Allah.
To kaga ai za a bata ta wuce. Tunda ai mai Jidda ce ta wuce ba Madina ba, su ne sunan Madina suke nema.
Ƙwarai kuwa. Ba Madina ba.
To gaskiya ni na ganin sun yi ƙoƙari tunda ba da passport ɗin Najeriya suka fita ba. Su bandits ɗin da ake nema, wasu daga ciki da suka yi amfani da passport ɗin Najeriya, ai kaga an kama su a nan Abuja ma.
To, a nan
An kama su, eh, an kama su wajen set uku ana kama su. Saboda su ba su canza sunansu ba. Gangancin da suka yi kenan. Su kaga nan take.
To ai Allah ne ya kama mana su.
Allah ne ma ya kama mana
Ba ganganci ba ne wallahi. Allah ne ya kama mana su yasa wannan basirar ta ɓace musu.
Gaskiya ne.
Ka gane, aka samu wannan yanayi na kama sun da aka kama su.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da aka
Ba ci gaba ne, ci gaba ne inda za a riƙa haka ɗin akai akai, to ai da tuni yanzu mun kakkama manyan da za su tashi Duk dazukan Najeriya nan su kewaya shi, a tashi daga Zamfara a zo Birnin Gwari, a kewayo, a dawo jihar Neja, ai wane ne, ana wulaƙanta mutane, ana kashe-kashe.
Gaskiya ne. To Allah ya kashe mu lafiya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu na wato sharhin 'yan jarida zai dawo. Ku biyo mu a cikin shirin. To, tabarakallah, masha Allah, shirin namu na wato shirin 'yan jarida zai ci gaba yanzu. Alhaji Hajiya Madina Dauda da Alhaji Suleiman ba gaya muna tare da su, Muhammad Iskila Abdullahi sunana. Yanzu kam za mu tafi jihar Legas ko mai Turawa, inda akwai wata dambarwa da ta taso tsakanin wato ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Nigeria Labour Congress inda da kuma kamfanin Dangote. Ba ma ce wata rigima ba, amma dai su ƙungiyar ƙwadagon ne suka hango wani abu da suka yi kaka gida suka tsoma baki, waɗansu suna ganin ma shiga shara ba shanu. Batu ne na waɗansu matasa daga jihar Katsina su 89 suka samu aiki a matatan mai Dangote a can Lagos kuma suka tafi. To shi ne su hukumar ko kuma ce ƙungiyar ƙwadago ta ɓulla tana cewa reshen jihar Lagos cewa ba daidai ba ne, don me za a ɗauki 'yan jihar Katsina a ba su daman aiki a kamfanin Dangote a matatan man sa su 89, ga 'yan asalin yankin suna nan su ba a ɗauke su ba. To waɗansu na ganin cewa wannan shiga shara ba shanu ne, kuma ƙungiyar ainihin ƙwadago ta Najeriya ai ba ƙungiyar Afenifere ba ce ko kuma ƙungiyar OPC, Oodua Peoples Congress. Yau inda OPC ce ko Afenifere ta ɓallace wannan magana, za a ce eh, dama ƙungiyoyi ne da aka kafa su don kare muradu da irin yankin Yarbawa. Amma ita Nigerian Labour Congress an ƙirƙire ta ne domin neman ma ma'aikaci mutunci da irli da 'yancinsa. Waɗansu suna ganin kamata ya Hajiya Madina a ce a NLC ma ta ɓulla tana cewa ne kai waɗannan mutane 89 an ba su masauki, an ba su aiki da kyau, an ba su kariya wurin lafiyarsu da sauransu. Abin da ya kamata ma NLC ta yi kenan, ba ta cewa a maida su kuma ba cancanta ba. Ya kika kalli wannan labari?
Alhaji Iskir, magana na fi sabilillahi, wannan katafaren gidan mai da Dangote ya buɗe a Lagos. An tafi an duba yawan ma'aikatan da ke cikin wannan
Matata.
Matatan man. Na tabbata ɗebo waɗannan matasa 89 da ka faɗi, mai yiwuwa Dangote ya yi ne domin shi ma ya kawo abin da ake ce ma balance, federal character. Yanzu in ka duba kila a cikin matatan man nan mutum sama da 200 duk 'yan shiyan Lagos ne ko jihar da ke kusa da Lagos irin su Oyo, Ogun, Ekiti da sauransu da Osun. Ka gane? Saboda haka shi ma yana son ya kawo abin da za a ce daidaituwa na ɗiban 'yan ƙasa su zo su yi aiki. Yanzu wayannan 89 a duk faɗin Najeriya nan, yanzu matasa kashi 70% ne ake da su a Najeriya gaba ɗaya. Kuma wallahi na tabbata rabinsu ba su da aiki. Yawancinsu sai ka ga a ce maka 30,000, 40,000 suke fita daga jami'o'i a wannan ƙasa duk shekara, ba su da ayyukan yi. Ka gane? Saboda haka ni ban ga dalilin da zai sa ƙungiyar ƙwadago ta Legas har ta ma iya buɗe baki, ba ta ma yi tunani ba ta fito ta kawo wannan abu. Bayananta duk na rarrabuwan kawuna ne. Inda tana son ta fito da gaskiya, sai ta je matatan man Ta ce muna so mu san yawan mutanen da kuka ɗauka aiki. 'Yan jihar Lagos guda nawa ne? 'Yan jihar Oyo, Osun, Ogun, Ekiti guda nawa ne? Tunda kuna Lagos tana kusa da waɗannan jihohin, kuma yawanci ai jihohi ne da ake yarbanci. To mutum nawa kuka ɗauka? In sun ce mun ɗauki mutum 300. To kaga hankalin su kwance, ba za su fito su ba kansu kunya irin wannan ba. An ɗebo 89 daga arewa. Ka fahimce ni? Saboda haka abu ne da ya kamata mu duba, mu jinjina mu kanmu. Manya su sa baki.
Manya sa baki.
Manya su sa baki gaskiya, domin kada a bar abin ya tafi haka, domin sai yawa sakaka. Sai ka ga mutane suna ta ɗauka cewa eh, an nuna rabin son zuciya, shi ɗan arewa ne, amma duk rayuwarsa, kamfanoninsa da yake da su ɗin akwai sa arewa ne? To.
To Alhaji Suleiman, waɗansu na ganin kamar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ƙungiya ce da take kamata ta nemo wa ma'aikata 'yancinsu. Ba maganan ɓangare ba ma abin da shafi daga ɓangaranci, wane ɗan ina ne, wane ɗan ina ne, kamar yadda waɗansu ke ganin cewa in Afenifere ce ta yi wannan magana cewa an ɗebo 'yan Katsina, sai a ce eh, dama ƙungiya ce da aka gina ta domin kare mutuncin ɓangaren Yarbawa, haka OPC. Amma hukumar ƙwadago, me ya kai Ƙungiyar ƙwadago, me ya kai ta shiga wannan?
Ƙungiyar ƙwadago.
To, gaskiya rashin kunya ce da kuma kai ba ni dama ne amfani da kalmar rashin mutunci.
Aha, kamar yadda na
Gaskiya magana. Abin da ya sa na faɗa haka, ai ɓangare abu biyu suka yi zargi. Na farko sun yi magana da tsaro, sun ce wai wannan matasan 89 akwai maganar tsaro da barazana ne ga tsaron area Lekki da sauransu. Shikenan mu yan arewa dan an ganka da shiga irin wadda ne ɗin nan, shikenan ka zama ɗan ta'adda. Shikenan ba wani ɗan arewa mai mutunci kenan, saboda su talakawa ne sai a musu kallon kurin mutanen banza waɗanda su mutanen su da tun a da suke yin harkar kidnapping ɗin nan da sauransu da harkar fashi da sauransu da harkar shiga da ƙwaya.
Ba a kore su a arewa ba.
Duk ba mai tunanin mu yan arewa mu kore su ba, sai su ne yanzu za su riƙa duk wani ɗan arewa kurin bai da mutunci, kowa kurin ana masa ganin wani mai laifi. Ka gane? Wannan bai ma'ana ba a gaskiya.
Sun raina mu.
Wallahi sun rena mu. Ka gane? Na biyu kuma sai mu gane cewa ai tun da ƙananan ma'aikata ne, a bisa doka ta kwadago kashi 70% na ƙananan ma'aikata dole su zama a cikin wannan area. Kamar dai wataƙila a ce mutanen Lagos ko kuma ce mutanen Lekki. To, kamar yadda Hajiya ta faɗa, ita wannan ƙungiya ta ko in ce matata ta Dangote tana da direct ma'aikata aƙalla mutum 57,000.
Saboda Allah ne.
To a ce 57,000. Dubu hamsin da bakwai.
Dan an kawo 89 daga Katsina.
An kawo mutanen da ba su kai 89 ba, sai 100 ba kenan.
Ba su kai 100 ba.
Ba su kai 100 ba. To ana maganar 57,000. A cikin 57,000 ɗin nan ina tabbatar maka idan za a yi ɗebi alƙalama, wallahi ƙarshen ta su ɗan wannan ɓangaren Lagos ɗin, ko in ce ɓangaren wannan OO ɗin Ƙarshen ta su suke aƙalla dai ina tabbatar maka.
Duka.
Suna da kashi 75.
Wallahi suna da shi, ina tabbatar maka da wannan. Mutanen nan fa idan fa suka zo suka buɗe bankuna a arewa, ka kalli bankin da ke Kano, da ke Zaria, da ke Katsina, da ke Sokoto, ka kalli motocin da ke Kaduna, ka kalli motocin bankuna, za ka ga fa nan ba Lagos ce ma.
Da ke Kaduna.
Ba fa sa mana kara ma.
Babu.
Ba ma sa mana kara. Ka kalli tallar da ake bayarwa, 'yan ɓangaren ba da talla, billboard da sauransu, sai ka riƙa ganin an ce za a yi billboard da Hausa, amma ka ga Hausa da gurɓatacciya, wanda ba Bahaushe ba ne da ya
Ka kasa
Fassara ma ba.
Ya fassara ma ba ta yi ba. Ba amma yadda a ɗauko Bahaushen da ya san ma fassara a ɗan bayar da wani kuɗi ya fassara ba, a'a, su komai su za su A gani?
Ya yi fassara ba. Sai ɗan uwansu.
Saboda wannan rashin kunya ce kamar yadda na faɗa da rashin mutunci, kuma ya kamata tabbas kamar yadda ka faɗa, ƙungiyar ƙwadago ba ƙungiya ce da ya kamata ta jagoranci irin wannan Su ma ma'aikatan su 89 da aka ɗauka ai sun zama ma'aikata.
Wani abu na ɓangare ba.
Saboda ƙungiyar ƙwadago tana da haƙƙi na ta kare musu mutuncinsu.
Ƙwarai kuwa.
Ba a zo ana zargin su ba. Wallahi in ina cikin wannan mutane 89 kuka zo kuna cewa wani wai ai yan ta'adda, wallahi suna kai ƙara. Kuma 'yan sanda, kar ka manta fa, hukumar 'yan sanda ta Lagos da aka yi zargin, ai sun zo sun yi
Sun zo
Sun tabbatar da cewa eh, ga inda waɗannan yaran suka fito.
profiling ɗinsu. Sun bincike kowanne daga ciki. Kowanne daga ciki da aka bincike shi aka tabbatar bai da matsala. Amma har yanzu wane ne shugaban har yanzu magana ko har yanzu magana suke ta yi cewar ai yan ta'adda ne, ai an hana mutanen Lagos aiki.
Chelsea take
Mutanen Lagos akalla da sun kashe 70 cikin 100 na ma'aikatan Dangote.
Gaskiya ne.
Sun manta Dangote nan
Suna alfahari da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa ko saboda haka suna da hurumi su gaya wa kowa abin da suka ga dama. Zamanin Buhari sun yi wannan ne?
Wala ba su yi.
Wani kira zaki ga gwamnatin jihar Katsina da 'yan arewa saboda su ɗauki abin da muhimmanci?
A gwamnatin jihar Katsina, na yarda da Dikko Umaru Radda cewa in dai har aka yi wannan zarge shi ga kunnensa, wallahi ba zai shiru ba. Zai magana, kuma zai magana da ɗan hoton. In ma batu ne na rajistan waɗannan matasa a ƙungiyar ƙwadago na Lagos, saboda su ma a kare musu mutuncinsu, to a yi rajistan su. Ka gane nufi na? A yi rajistan su don a san cewa eh, an san inda suka fito, an kuma san inda suka zo aiki. Ehe, to a yi rajistan su.
Alhaji Suleiman, kina ga sauran 'yan arewa, 'yan jaridu masu faɗa a ji, masu taratsi akan wannan batu.
Ok, to ni wani abu zan bayar, ita kanta ƙungiyar mata editoci, Nigerian Guild of Editors.
Editors.
Ai akwai zone uku take da shi. Akwai zone ɗin arewa wanda na taɓa jagoranta, Abuja da jihohi 19 na arewa. Akwai ɓangaren west, ɓangaren Yarbawa kenan, da ɓangaren Inyamurai. To yanzu ina tabbatar maka ɓangaren arewa ɗin, north kenan ko, wallahi waɗanda suke cike slot ɗinmu, kaga general secretary ɗan jihar Edo ne, amma kuma yana wakiltar arewa. Ka gane? General secretary na ƙungiyar editoci ɗan jihar Edo ne, ba musulmi ba ne, kirista ne ba. Ana cewa wai sai musulmai ne kaɗai a arewa, amma ai musulmai akalla kashi 90 da wani abu suke a arewacin Najeriya. Mukamai da yawa a ƙungiyar editoci ma nake magana, wallahi tallahi yan kudu ne suke cike su.
Eh, saboda ku nuna cewa ƙungiya ce ta ƙasa.
Yau mu abin da muke yau mu Amma su, ina tabbatar maka, su kuma ba su taɓa baka dama kana ɗan arewa ka samu wani mukami ba.
ba wai ɓangaranci ko addini ba.
Ta na yankin.
Ne na yankin su, sai dai su ya su. Ka gani? So saboda haka gaskiya magana, shugabanninmu sun makaro sosai wajen rashin investment, tsakanin jari a harkar jarida ɗin nan. To sun makaro, amma mu da muke ciki, in Allah ya za mu iya ƙoƙari mu ga cewar mun wayar da kai, mun fito mun kare waɗannan matasa da su, kuma a tabbatar da cewar gaskiya wannan cin mutunci da cin zarafi, in Allah ya da ba sake yin irinsa ba.
To alhamdulillah, bari mu tafi maudu'in mu na ƙarshe. Akwai batu da ya fito daga majalisar wato wakilai ta Najeriya, inda akwai wani kuduri da aka yi wanda ake ce mishi compulsory voting, wato tilas ko da mai ko dan mai sai kayi zaɓe in kai ɗan Najeriya ne. A wannan batu ya tada kura ƙwarai da gaske, kuma abin sha'awa ko kuma abin mamaki shine shugaban majalisar ta wakilai Abbas Tajuddin, har ma abin ya kai ga karatu na biyu, wani ɗan majalisa daga jihar Plateau shine ya kawo wannan kuduri. Mutane suna ganin cewa ai ba addini ma ba dole ba da ya zaɓe.
Balle zaɓe.
To amma kuma
Kuma me kundin tsarin mulki ya ce ne?
Ajiye tun
Ya ba kowa 'yanci ba.
Sosai.
Ajiye, saboda muhimmanci abincin karɓe ma kafin gama magana.
A magana ce ta gaskiya iske.
Ai kin magana magana.
Zafi wallahi.
Wallahi hajiya, kin magana magana.
Amma hajiya, ai an ce civic responsibility abu ne na 'yan ƙasa, da ɗan ƙasa mai kirki, mai tunani ya kamata ya je zaɓe.
To yanzu kai yau in aka ce ni a aje iskin, yau aka ce za a je zaɓe, Madina Dauda na Dabo za ta tsaya takara. Idan ba ka yi na sai in hana ka bacci a gida?
A sai je zaɓi wanda nake sai je zaɓi Alhaji Suleiman.
Ce civic duty ka fito dole ka zo ka
Amma in ƙi zaɓen.
To ai abu ba zai kai wannan doka ba dokar ba za ta ceci harkar demokradiyyar Najeriya ba. Ina gaya maka gaskiya kenan. Ba za ta ceci harkar demokradiyyar Najeriya ba idan ana ganin cewa ana zaɓuka na shugaban ƙasa a ce miliyan 12 shine ya zaɓi shugaban ƙasa cikin miliyan 200 da wani abu.
Voter apathy.
Abin dubawa ne ƙwarai da gaske, saboda ai ana da waɗanda suka kai shekarun kaɗa ƙuri'un nan fiye da miliyan 12. A ce misali, mu ma ɗauka misali, ni da kai ba mu yi lissafi ba, ba mu je an mana bincike na sahihin bincike na ko yawan waɗanda suka kai shekarun kaɗa ƙuri'a in sun kai miliyan 75 a Najeriya ba. Ba mu yi wannan ba. To mu ɗauka ana da waɗanda suka isa kaɗa ƙuri'a sun kai miliyan 75 ɗin a yanzu. To miliyan 75, in an ce an zaɓi shugaban ƙasa da miliyan 12, ai kaga zaɓe bai yi ba.
Zaɓe da sauran.
Saboda Allah. To abin da ya kamata a yi ba wai kawo doka na cewa dole in ka wuce shekara 18 sai ka je zaɓe ba. A kawo dokan Koyar da mutane, fahimtar da su muhimmancin zaɓen da abin da demokradiyya zai iya kawo ƙasa.
Voter education.
To kai ɗazu kana cewa civic, yanzu kundin tsarin mulkin Najeriya, ni da kai, ya ce mana muna iya zama mu ƙi zuwa zaɓe in mun so, mun kai wannan shekarun. Duk da cewa mun kai wannan shekarun, muna iya ƙin zaɓe. To yau in aka ce zaɓen gwamna, ɗazu na ba da misali da ni, ka ce a sai ka je ka zaɓi Suleiman Uba Gayya, in bai tsaya ba fa?
Ai shi ne.
Eh, in bai tsaya takara ba.
Buga shi.
Ba lallai ba ne cewa duk waɗanda za ka zaɓa a lokacin da za ka je kaɗa ƙuri'un nan, waɗanda ka amince da su ne kuma sun cancanta. Abin da ya kamata a duba shine cancanta.
Cancanta kuma da voter education.
Voter education ɗin ai shine ya fahimtar da mutane a ƙasa, ku sani fa cewa in kuka zaɓi wanda ya cancanta, ba wanda ya tilasta muku cewa dole ku zaɓe ni, ko kuma ya kawo jakar kuɗi ya raba muku ba. To in ya je sai ya mai da kuɗinsa.
Da mai kuma lokacin ya bari mu je ga Musulman.
To shi ma ya ce wani abu.
Yawa ya ɓace.
To a'a.
Wannan compulsory voting.
Eh, abin da Hajiya ta faɗa gaskiya na goyi baya. Ƙarin bayani da zan yi shine ba ma zai haifar da ɗan mai ido.
Haba.
Wannan shawara. Ka gane ko? Na farko, zaɓe na cikin gida, primary election. Kusan zan iya cewa a jihohi 36 da muke da su,
Har da birnin tarayya da bakwai.
Da birnin tarayya na bakwai. Kusan kowace daga ciki za ka ga shugabanni, in jiha ce gwamna da muƙarrabansa su ne dai suke cewa wane shi ne zai zama ɗan takara. Ƙarshen ta wannan nan shi kuma mutane ba shi suke so ba. Ka gane? So da haka game da Hajiya ta faɗa, an yi limiting ɗin space ɗin yadda ba kowa ne, ƙarshen ta ba mutanen kirki ma za a fito da su, jam'iyya A, jam'iyya B, jam'iyya C, jam'iyya D, ƙarshen ta ba ma mutanen kirki za ta fito da su ba. To tunda ba su fito da mutanen kirki ba, don me za a ce ni kuma sai na je na zaɓi mutum banza? Ka gane? Bayan dokar ƙasa ta bani ikon yau ta bani freedom na choice, yanci na zaɓa abin da nake so.
Dama
Ka gane? Saboda haka wannan abu ne da kwata-kwata bai yi ma'ana ba. Na yi mamakin cewa shi shugaba
A ce a kullo da abin jam'iyyu biyar da suka su fito da mutanen da ba na kirki ba, ka rasa wanda za ka zaɓa.
Wannan abin da yake faruwa kenan ai yana daga cikin abin da ya sa a ƙasashen Afirka, me yasa jiya da aka yi raɗe raɗin juyin mulki a ƙasar Cote d'Ivoire mutane su fito suna farin ciki? Ai abin takaici ne, ka gane? Amma me ya faru? Gazawar gwamnatin Cote d'Ivoire ita ta jawo. So gwamnatocin mu sai sun dage, ka gane ko? Sai an rage yunwa, sai an rage fatara, sai an biya mutane ilimi, talauci da sauransu.
Talauci.
Ka gani? Idan an yi wannan, da kanka ma za ka je kai zaɓen. Ka gane? Kuma zai wuya a ƙaƙaba maka. Ai abin da yasa suka hana mu ilimi, ko in ce suka hana 'ya'yan mu ilimi, saboda sun fi son, ka gane, a abu bisa jahilci. Ka gane? Idan suka ce wane ne kurin, mutanen mu ido a rufe za a je a yi wannan wane. Yana daga cikin dalilan.
Kawunan mu kawai Ta ɓangaren addini da ɓangaranci, saboda su samu su mulke mu yadda suke so.
Ka gani?
Masha Allah. To a lokacin da aka yi mu shirin ya mun fashi awa ɗaya wasa wasa. Muna godiya ƙwarai Hajiya Madina ta dole Malam Suleiman Ubaga Alamin ya haɗa mu da ku a na'ura, da Malam Umar ke aka shi ma ɗan mutanen Kebbi.
Masha Allah.
A madadin su da duka abokan aiki, Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa sai wani makon. Assalamu alaikum.